Wannan makon shirin lafiyarmu zai yi nazari akan muhimmiyar rawar da mata suke takawa a fannin kula da lafiya a faɗin duniya albarkacin zagayowar ranar mata ta duniya. Wasu mata masu aikin jinya a Najeriya sun bayyana mana abubuwan da suke alfahari da su a aikinsu da kuma ƙalubale da suke fuskanta. Sannan mun tattauna da wata mai fafutuka a Nijar a game da hanyoyin shawo kan ƙalubalolin da mata ke fuskanta a ɓangaren kiwon lafiya. Waɗannan na daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Barkanku da sake kasancewa da shirin lafiyarmu na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. 8 ga watan Maris ita ce ranar mata ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin karrama irin nasarorin da mata suka cimma a shekarun da suka gabata. Sannan a yi nazari akan sauran ƙalubalen da suke cin karo da su. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce kaso 76 cikin ma'aikata a fannin kiwon lafiya da ayyukan more rayuwa mata ne. Suna ba da gudunmawa mai mahimmanci a fannin tsarin kula da marasa lafiya. Za mu fara daga Najeriya, inda tun shekarun baya da dama al'ummar Gadani Jatau da ke jihar Kaduna take yin doguwar tafiya zuwa birane da ke kusa domin samun kulawar lafiya a sanadiyar rashin asibiti mai kyawu a yankin. A wasu lokutan ma majinyata masu buƙatar kulawar gaggawa suna cikawa kafin a ƙarasa da su asibitocin a dalilin rashin kyawun hanyoyin zirga-zirgar abin hawa. Yanzu wata mai aikin sa kai tana kawo sauyi. Ga rahoton Fatima Sale Ladan daga Kaduna.
Hafsat Muhammad kenan yayin da take kammala wasu ayyukan gida na yau da kullum kafin fitanta zuwa inda take aikin sa kai. Hafsat ba ƙwararriyar ma'aikaciyar lafiya ba ce, aure ne ya kai ta ƙauyen, amma halin da ta ga mutane na shiga idan ba su da lafiya ya sa ta ga cewa akwai gudunmawar da za ta iya bayarwa.
Aikin sa kai nake yi, eh, volunteer kenan. Wato ba a biyan mu, muna dai yi ne kawai saboda taimakon kai da kai. Matakin karatun ba wani mai zurfi ne na yi ba, iya certificate ne kawai na yi, kamar sharan fage kenan.
Shekara da shekaru, mutane a wannan ƙauye sai sun yi tafiyar kilomita 1.5 zuwa babban gari da ke kusa da su, Rigacikun, domin samun kulawar asibiti idan ba su da lafiya, saboda rashin kyan hanya. A lokuta da dama, marasa lafiya musamman mata masu juna biyu kan galabaita. Wani lokaci ma akan kai ga rasa rai kafin su kai ga asibiti. Zuwan Hafsat ƙauyen ya kawo wa mutane sauƙi, musamman mata masu ɗauke da juna biyu.
Na zo awo. Gaskiya tana ƙoƙari sosai. Ko mutum bai da lafiya akan je a kira ta a gida. Takan fito domin ta taimaka ma mutum. Tana ƙoƙari.
Malama da wasu wayanda sun zama masu tallafawa mata. Gaskiya muna masu godiya ta wajen aikinsu.
Hafsat tana samun kira a kowane lokaci aka samu mara lafiya, sai dai ta ce aikin nata na cike da ƙalubale saboda rashin kayan aiki.
Rashin wuta da muke samu a garin nan da kuma rashin ruwa musamman a cikin asibitin nan. Idan muna da marasa lafiya ko masu haihuwa. Ba ruwa ba wuta, mukan yi amfani da waya ne wani lokaci kuma caji in ya ɗauke dai sai a hankali.
Duk da wannan ƙalubale, Hafsat ta ce tana alfahari da aikin da take yi, ganin yadda take ceto rayuka a ƙauyen.
Na samu nasara tunda gaskiya da ina ganin abun kamar wasa ne. To duba da yadda nake yi ɗin mutane kowa in ya taso a ce irin a neme ni a unguwan haka ko da asibiti yana rufe a ce a je gidana a neme ni, har yara ma sukan ɗan sa ma sunan asibitin sai a dinga cewa asibiti na, asibiti na. To abun yana burge ni, yana bani sha'awa.
Basaraken ƙauyen ya ce samun Hafsat a garin kyauta ce daga Allah, domin tana share musu hawaye fiye da misali.
A yanda kuka zo kuka ganta ga asibitin nan clean, ko da an samu patient da tsakar dare ne, Za a neme ta, kuma ba ta da ɗagan kai, kullum a shirye take, ma'aikaciya ne.
Garin Gadani, unguwar Jatau, ɗaya ne daga cikin garuruwa da dama da ke fama da rashin cibiyoyin kiwon lafiya. Sai dai ba duka ne suka yi sa'ar samun 'yan sa kai kamar Hafsat Muhammad ba. Fatima Sale Ladan daga Kaduna a Najeriya.
Ma'aikatan jinya su ne ginshiƙin ayyukan lafiya. Ana samun su a cikin duk wata al'umma, sannan su ne suke ba da kulawar lafiya ta farko ga masu jinya kafin su samu damar ganin likita. A wasu al'ummomin masu ne suke aiki a madadin likitoci. Mun ji daga bakin wasu mata masu aikin jinya a Maiduguri a game da nasarori da kuma ƙalubalen da suke fuskanta.
Mu ma health worker din muna namu kokarin don mu ga mun taimaka mata, duk da dai ba mu isa mu taimaka musu complete ba. Eh to, muna samun kalubale gaskiya sosai, mu especially a labor room namu da kuma bangaren gwajin wajen jini. Wannan mata suna complain, wai su ce wai mazajensu suna tura su asibiti, su ce wai an ce musu wai gwamnati ya kawo tallafi, abubuwan free ne. To gwamnati ya kawo, za mu yi amfani da na gwamnati a lokacin da akwai. Wata ɗaya zuwa har 9 months, wallahi ba za ta zo da irin common surgical glove ɗin nan guda ɗaya ba, sai ta tashi ta zo asibiti empty.
Farko ma alfaharin da muke da shi a ciki shine albarka da ladan da muke samu game da al'umma. Wani ya zage ka, wani ya yabe ka, amma yabon ya fi yawa gaskiya. Zamanin mu na yanzu akwai zagi, akwai wani ma har kaman duka, wani kuma zai yabe ka. Wani bai san ma albarkan da zai sa maka, har kaman ma za ka shiga aljanna haka kake ji. Wani kuma in kai mishi abun da bai kawo ya kawo ba, zamanin mu ne yanzu, wani zai ce zai dake ka, wani zai zage ka. Shine abun da muke fama da shi. Ai ta yaɗa wa al'umma, a ce a wayar da kai, an fahimci juna. Wanda ya zo da zafin shi, in ya zo asibiti ba wajen faɗa ba ne, kowa ya kwantar da hankali shi, za taimaki kowa. Shine abin da muke so al'umma su sani.
A gaskiya ina jin daɗi gaskiya, dan ni ma an ce yabon kai jahilci ne, amma gaskiya ana yaba mana. Ni ma ina jin daɗi, dan duk ran da na kula da marasa lafiya na koma gida, gaskiya bacci na ma yana bambanta fiye da wanda ran da ba mutane a asibiti.
A muna alfahari da wannan aikin sosai because we feel happy. Kowane lokaci in na ji cewa na shiga asibiti ba, more especially in giving care to a patient. In na yi treat mutum a duty, za ka ga har in me shi washe gari in na dawo na ga that patient ya yi recover, I feel happy. So ina jin daɗi gaskiya wannan aiki din. Wani lokaci ko raina ya ɓaci a gida, in na zo in ina kula da patient, sai in ga kawai tension ɗina ya sauka. A kalubale kan gaskiya muna da bangare daban-daban a cikin asibiti. Mutane kuma an suka dawo daga waje, more especially a cikin yanayin da muka samu kanmu yanzu a rashi din nan, in suka zo da tension ɗinsu, muna asibiti mu ne 24 hours muke da patient ɗinmu, mukan kula da su. So ba za su gane cewa akwai duty n doctor, akwai na nurse, akwai na lab technician, akwai, ba su gane haka ba. So all in su zo sai su sauke tension ɗin a kanmu. So gaskiya muna samun kalubale sosai a nan.
Mata su ne kaso mafi girma na ma'aikata a fannin kiwon lafiya, amma duk da haka suna fuskantar gagarumin ƙalubale a yayin da suke gudanar da ayyukan nasu. Domin samun ƙarin haske a game da waɗannan ƙalubaloli, mun tattauna da Amina Hashimu, shugabar ƙungiyar 'yan jarida da ke fafutukar inganta kiwon lafiya a Nijar.
Taken ranar mata ta duniya a bana shine zuba jari domin ƙarfafawa mata. Shin akwai wani ci gaba da aka samu a ƙasashen Afirka a wannan fannin na kiwon lafiya?
Kwarai ko, Isufa. Da mata ba su yawan zuwa likita, yanzu ko Yusufa ana zuwa likita. Kaga ko wani rigakafi na yara, mata da ba su kai ɗin suna zuwa. Wani awo, mata ba su zuwa su yi awo, suna zuwa, tunda sai suka gama awo abu ne wanda ya zamanto na mata ma'aikata saboda su samu. Sai ya zamanto yanzu kowa ya gane da wannan awo abu ne wanda ya kamata ka je tun ke macen kina da ciki har ki kai ki aihi ɗanki. Saboda me? Saboda lahiyarki da lahiyar ɗanki. Kenan ai an ci gaba, an yi da yawa. Kamar wannan abubuwa wanda suke na cewa da kamar a sa sarari tsakanin haihuwa, da mata ba su zuwa, yanzu ko duk sun yi wayo, sun fara kai kansu. Ka gani ko?
Har matan karkara.
Har matan karkara, da matan karkara kana mako in gaya maka duk bar ganin su nan wurin, duk komi sun sani. Ka gani ko? Ga haihuwa, ga goyo, ga ciki, ga aikin gona, ga daka.
Duka wanga nauyi yana bisa ga matan karkara kenan. Su da kansu su ma yanzu sun gane cewa da wallahi ƙara mu je mu nemi lahiyar kanmu, mu tsare kanmu, Allah ya tsare mu, don mu yi rayuwa mai kyau, iyalin mu su yi rayuwa mai kyau. Zancen ma a ce mata suna kawo gudunmuwa game da kiwon lahiya, ai ba ma sai an ma yi tambaya ba. Saboda mi? Saboda Yusufa, a lokacin nan in ka lura duk yawancin likitoci da ke da kwai maza ne. Mace in tana naƙuda, wani yana bakin cikin ya ɗauki matar shi ta kai ta likita, namiji ya diba ta ɗan uwan shi. Saboda mi? Saboda yana ganin haka nan bai kamata ba, ko ta hanyar addini, ko ta hanyar kishi, ko ta hanyar wani abu can daban. Amma yau duk yawancin mata masu kula da 'yan uwansu mata, mata ne ke da kwai cikin gidajen likita. Kenan a tsaya a nan ma kaɗai sai a ce mata sun gama komi. A can ɗakin ma wanda suke kin ɗaukan matansu su kai gidan, kuma in ta zamana wata mace ce za ta ƙara diba ta kuma. Ai su ne ke taimakawa wajen haihuwa, su ne ke taimakawa wajen a haihu ai komi da komi, kamun ma a san cewa da ana zuwa likita, har aka kai ga zamanin likita, har yanzu aka kai ga wani zamani na cewa da ana waye ma mata kai game da abubuwa da yawa wanda kai namiji ba za ka zo ka yi zanne ka gaya ma mace ka ce mata i kaza i kaza ba. Amma ita mace sai ta zamana ta gaya ma ƴar uwarta a game da kiwon lahiyar ta, lahiyar ita da kanta, a game da lahiyar ɗanta, a game da rayuwarta duka. Mata ne suke yin zamani su zo suna waye ma 'yan uwansu mata kai. In wani matsala ce ta samu ta cuta wadda ta shahi mata, har yanzu matan nan dai su ne za a biya ta kansu. In mata kama su je gida gida su waye ma mata kai, suna yi. In ta kama su tara su wani wuri su waye mata kai, suna. In ta kama su tara su likita su waye ma mata kai, suna yi. In ta kama ai taro na jama'a su waye mata kai, duka suna yi. Kenan zancen mata suna kawo gudunmuwa, Isufa, ya ma hi ƙarhin a misalta. Paske abu ne wanda ya zamanto yau ba abin da za a yi game da kiwon lahiya wanda ba a sa mata.
A nan dai mata na taka muhimmiyar rawa a fannin kiwon lafiya.
A ta gaba da baya, gaba da baya Yusufa, gaba da baya, kuma ba yanda za a yi ba tare da mata ba.
Wani irin ƙalubale ne mata ke fuskanta a ɓangaren na kiwon lafiya?
Eh to, ƙalubalen da suke fuskanta yawanci duka kamar zamantakayya ta armi, nan ne suke samun ƙalubalanci. Kaga wani namiji bai yarda matar shi ta kwana likita ba. Dole in ta kama sai kin shi kin kwana. Wani namiji ka gani bai son mace ta hita tun da safe sai da maraice ta dawo. Dole in ta kama haka nan sai kin yi. Wata macen in tana da nauyi bisa ga wuyanta, tana zaune gida za a kiranta da gaugawa, ta bar ɗiyanta, ta bar mijinta, ta bar iyalin, ta bar abubuwan da take gida, ta ruga ta tahi ta je saboda ta taimaka bakin gwargwaron nauyin da Ubangiji mu Allah ya azo mata. Gaskiya yawancin ƙalubalanci dai kuma akwai wani lokaci wanda mata suna samun ƙalubalanci game da gadi na dare. Wannan gadi masu aikin dare.
Masu aikin dare.
To akwai gidajen likitocin da gaskiya akwai hatsari gare su. Mata wani bi ana cewa mutane miyagu suna zuwa suna iske su. Kaga wannan babban ƙalubalanci ne. Akwai gidajen likita ce da babu wuta kwata-kwata. In wata aihuwa ce, in wani menene, ana samun matsala nan wurin. Duka wannan babban ƙalubalanci. Amma babban ƙalubalancin da suke samu na harkar zamantakewa ta arme na ɗaya, na biyu kuma wannan lokacin gadi wani bi da suka zamanto su su kaɗai ne cikin gidan likita, ba su da mai gadi, ba su da komi. Don ni nan personally gidajen likitoci da yawa sun sha taɓo ni. Su ce mana, "Amina, dan Allah dan Annabi, in kuna iya magana au niveau du ministère de la santé a taimaka, muna da matsalar wuta. Bai ci haka nan ba mu da mai gadi. In dare yayi mu mata ne mu kaɗai. Wani bi ko muna jin ɗan mai rashin lafiya ya zo ba mu iya leƙuwa saboda ana zuwa miyagun mutane suna zuwa suna ataken mu." Cikakke.
Ta wace hanya za a shawo kan waɗannan ƙalubalen da mata ke fuskanta a ɓangaren na kiwon lafiya?
To Yusuf, babbar hanya dai ina za abincin gwamnati. Nauyi yana bisa ga gwamnati. Kai kana iya wani abu kana da kuɗi, ni ina iya wani abu, in na yi wani ai ba zan yi ba. Amma aka ce gwamnati, dole ne gwamnati ta ɗauki matakai na kare mata game da irin muhimmancin da suke kawowa a game da aikin duk da suke, musamman ma ta hanya ta kiwon lahiya. Bakin matakin da za a ɗauka shi kenan ne, nauyi yana bisa ga hukuma.
Iya rahotannin da muka yi tanadi kenan a wannan makon. Domin ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka, sai a ziyarci adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin samun ƙarin bayani a game da lafiyar ku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sannan ana iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_mu'azu_23. Mu tara a shiri na gaba, amma dai ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.